Da farko, alhamdulillah, sunana Jafaru Gambo Lekwaɗul, ni ne ɗan majalisa mai wakiltan Bogoro, Dass da Tafawa Balewa a majalisan tarayya da ke Abuja.
To, congratulations. A yau ne wannan kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta yanke hukunci kan ƙarar da aka shigar ana ƙalubalantar nasarar da ka samu.
Haka ne.
Yaya ka ji da wannan shari'a?
Na farko gaskiya ina godiya ma Allah maɗaukacin sarki saboda abin da ya mana da abin da ya ma yankinmu, saboda mutane ne suka fito kwansu da kwarkwatansu suka nuna mana goyon baya saboda kyakkyawan zaton da suke mana, amma wa'yansu saboda rashin yarda da Allah da kuma hasada suka ga hakan bai musu ba suka je kotu. Amma da yake Allah shi yake ba da shugabanci, su suka je kuma mu muka yi nasara. To ba abin da za mu ce sai dai mu kara godiya ma Ubangiji kuma mu roki addu'a a gun jama'a in Allah ya da dama domin su muka je, kuma Allah ya da bara mu yi kasa a gwiwa ba. Da mu musu iya ƙoƙari, iya gwargwadon mu, mu ga cewa in Allah ya da mun ka alheri gida.
To, bugu da ƙari, wani tabbaci za ka daɗa ba wa al'ummar mazaɓar Dass Tafawa Ɓalewa Bogoro na ganin cewa jam'iyyar APC ta ci gaba da shimfiɗa ayyuka na alheri a wannan yanki na?
Gaskiya kamar na farko abin da na faɗa ma shine na ce muna neman addu'a. Ɗan majalisa kuma a ka'idance a dokokin ƙasa mu dama aikinmu tsara dokoki ne ma al'umma na inda za su samu walwalan rayuwa da jin daɗi da kuma cewa ba a danne hakkinsu ba. Amma duk da hakan ana iya samun dama a majalisa wanda za a iya kawo ci gaba a ƙasa, wanda insha Allahu yana ɗaya daga cikin ababuwan da muka nemi kuri'an mutane da shi. In Allah ya yarda, shi yasa tun da aka fara shari'an nan baka ga ina zuwa ba, ina nan can ina aiki ma al'umma, ina nan can ina neman mafita ma al'umma, kuma Allah ya yarda dan ci gaba da yin haka. Ni dai abin da nake buƙata a gunsu da du'a'i da haƙuri. So insha Allahu da a ga canji, da a ga canji abin da ɗan majalisa ba su san yana yi ba, Allah ya yarda da addu'ansu da yardan Ubangiji bana dami.
To, a yanzu wasu shirye-shirye kake da shi a ƙasa idan ka samu dama a majalisa?
Shirye-shirye kamar dama inda muka yi, dama mu 'yan kasuwa ne, amma ba kasuwan sayar da sayarwa ba.
Na kawo ci gaba.
Amma kasuwan mun tallata abin da ake kira manifesto, manufofinmu lokacin da muke neman kuri'an al'umma. Akwai shiri daban-daban da muke fata in Allah ya ba mu dama da mu yi abin da ya shafi agaza ma iyaye mata da 'yan uwanmu matasa da neman aiki ma 'yan uwanmu na yankinmu da kuma kai 'yan uwanmu makaranta, especially su yi karanta courses wa'inda ba su da yawa, kamar abin da ya shafi engineering da likitoci da kuma masu ba da magani, wato pharmacists. In Allah ya ba mu dama, yana ɗaya daga cikin ababuwan da muke son mu yi, kuma muna son mu ga iya inda da mu yi, Allah ya ba mu dama, Allah ya samu a kwamiti masu kyau, mu ga wani alheri da mu kawo na gina kasa, wanda kasanmu da ta samu canji, wanda dai amfani al'umma gaba ɗaya. In Allah da muna ƙoƙarin haka, muna kuma iya ƙoƙari mu ga cewa mun haɗa abokantaka da mutane a majalisa, wanda dama ka san a rayuwa wani yana amfana daga wani. So idan ka yi zumunci da wani, sai ka ga wani abu ko ba naka ba ne, saboda zumuncin da kuke da shi, sai ka ga an san ma daga ciki, sai ka ga kuma yankinka ta amfana da shi. To muna ƙoƙari haka shi ma mu ga cewa muna da kyakkyawan dangantaka da sauran 'yan uwanmu 'yan majalisa, waɗanda ba 'yan ma jihan nan ba, da kuma 'yan jihan ma gaba ɗaya, don mu ga mun haɗa kai mun kawo ci gaba a jihar mu na Bauchi gaba ɗaya, insha Allah.
Duba ga cewa goyon baya da al'ummar mazaɓar da suka bayar shi ya kai ga wannan nasara da ake ciki a yanzu. Wani ƙarin goyon baya kake nema a gare su na ganin cewa an cimma burin da aka sanya a gaba?
Gaskiya kamar inda nake faɗa kulliyomin, kuma kamar inda na faɗa maka, goyon baya iya gwargwado wanda ɗan adam ya kamata ya ba ma ɗan adam, gaskiya an nuna mun ko daga kotu yau da aka gani. Amma yanzu karin abin da muke nema shine abu biyu in nan da na faɗa, da addu'a da haƙuri. Saboda na farko ina karɓan kujerar nan ne a wajen wanda ya ɗan jajirce a kan kujerar nan, ya ɗan shekaru yana yi, kuma har Allah ya ɗaga shi ya samu babban matsayi.
Wanda ni kuma yanzu kaga na tafi sabo ne, in Allah ya ga dama sai a tafiya na farko in yi abin da ya fi abin da ya yi. Amma dai a tunaninmu na 'yan adam shine gaskiya masayi na bai kai nashi ba. Su yi haƙuri, kar su yi tunani kamar daga tafiya na dan iya yin abin da ya yi. Amma Allah ya ga dama kuma a tunani na inda ni nake so, na fi son in yi ma abin da ya fi shi abin da ya yi. So insha Allahu da mu zauna da su. Kuma kamar inda ake faɗa, so da yawa lokacin da muke kamfen sai a ce ana tura moto, moto ta tafi ta bar mutum da kura. So insha Allahu ina son su sani a addu'a, kuma a cikin zuciyana ba ni son zama irin wannan dan majalisa. Ina son a dinga zuwa kusa da su, don na zo kusa da su dan san damuwansu. In na san damuwansu dan iya, ko ban yi 100% ba, dan iya ragewa. Amma in na yi nesa da su sai ka ga ya zo ina aiki amma ba abin da shi ne bukatansu ba. Saboda haka dan zo kusa da su, su ma kuma su ɗauke ni ɗansu. Na san Allah ya ɗaukake ni, ya ban shugabanci, amma na san wannan kamar rayuwa ne, wata rana ba ni ba ne, wata rana wani ne. So insha Allahu dan kaskantar da kai, dan zama mai jin shawara, dan zama mai jin abin da ya kamata, mai jin damuwan mutane. Amma dai ina son mutane su fahimta cewa tsakanina da wanda ya sauka a kujerar na akwai ɗan bambanci. Amma insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba da mu rufe gap ɗin in Allah yarda.
To me kiranka ga 'yan jam'iyyar adawa na ganin cewa sun zo an haɗa kai an tafi don a ciyar da al'umma?
Eh, ai ni na faɗa ko da na tafi Dass, yanzu na zama shugaba. Kuma as far as I'm concerned, a Dass Tafawa Balewa Bogoro ni ban san wani dan wani party ba, kowa nawa ne. Kuma dan yi adalci ma kowa, kuma ina son kowa ya zo ya kawo min shawara, don duk wanda yake son ci gaba ya shiga siyasa, inda don son ci gaba ne, tun da Allah ya riga ya zaɓa, sai ku zo mu haɗa kai. Ni ƙofa na buɗe yake da iyaye da yara da manya, kowa ya zo mu haɗa kai mu kawo ci gaban mai yankinmu, in dai da gaske ci gaban ne kake so. Kuma ba wanda ya kai ni son ci gaban yankin nan, saboda ni ne kaɗai a tarihin gida ina aiki mai kyau na bari na zo na ce dan zo in shiga in wuce gaba ma al'umma. Amma sauran da aka bari sai sun je sun yi aiki, sun tara abin da suka yi, sun yi ritaya kafin zo su ce za su je su wakilce ku. Wayansu kawai suna zuwan neman kuɗi ne, amma ni na zo neman aiki ne ma al'umma. So kuma Allah da ni na al'umma ne, kuma dan ci gaba da ganawa da zama da su da mu'amala da su don mu ga cewa mun kawo ci gaba a yankin nan namu. Da yardan Ubangiji da mu ci gaba da haka da ni da al'umma na in Allah yarda.